Duk wanda ya faɗi wannan addu'a kafa uku da yammaci, a wannan yammaci ɗin har zuwa dare, da ikon Allah babu wani abu na sihiri ko na dafi ko poison ko wani tarko da za a ɗana masa, da ikon Allah da zai nasara a kansa. In kai kafa uku a wannan yammaci har zuwa dare, babu wani abun da zai same ka. Imam Al-Qurtubi rahmatullahi alaihi ke cewa ɗaya daga cikin magabata, wani ɗalibinsa kuma ya ce da malamin abun ya faru, ya ce yammaci ɗaya ya manta bai karanta wannan addu'a kafa uku ba, a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq. Yana manta ta zai shiga gida, kunama ta harbe shi. Kawai manta ta yi sai samu harbin kunama, saboda ya shiga cikin huma ɗin da ake magana. In ka faɗe ta, duk wani abu mai dafi da za a iya cutar da kai da shi, ko sihiri ko maciji ko kunama ko wani abu wanda idan ka maybe bai gani ba, ko a duhu ne, ko baka shirya ba, da ikon Allah Allah zai kare ka. Kafa uku in kai wannan. Abin da za a je wajen boka a shirya maka sihiri ko ɗan duba ko matsafi, duk abin da suka shirya, insha Allah ta'ala Allah zai mai da shi zuwa gare su. Kafa uku annabi ya ce duk wanda ya fada, babu wani abu na summun, shine humatun kenan, a wannan dare gaba ɗaya daga yammaci har dare ba zai cutar da kai ba, cikin taimakon Allah ta'ala. Akwai magabaci da wannan ya faru gare shi. Kwanciya yi a dare, maciji ya shigo cikin mayafinsa. Yana jin abu amma bai gane maciji ba ne. Haka ya tashi, sanda aka kusa asuba ya tashi ya fita a gida. Time da zai fita, da ya fito ya kunna wuta, sai ga ashe maciji ne. Kuma haka sau kwana da shi, ba abin da ya masa. Shi yasa wai kariya ta Allah, wanda Allah ya kare ya karu, wanda Allah ya kare ya karu. Wata mota idan ka ga an yi hatsarin, an ce maka mutum ya fita, ba za ka yadda ba, amma sai Allah ya cira wani ko ƙwarzane a jikinsa babu. Mai yiwa ne a wurin Allah. Mafhum? Tayyib. Da haka mu riƙe ta, a'udhu bi kalimatin lahi tamma min sharri ma khalaq. Ma'ananta, a'udhu bi kalimatin lahi tamma, ina neman tsarin Allah da aiki da kalmominsa. Kalmomin Allah ne Qur'ani, asma'uhu wa sifatuhu, a magana mai mafi inganci kalmomin Allah ne. Attaura kalmomin Allah ne, Linjila waɗanda suke ingantattun kalmomin Allah ne, Zabura kalmomin Allah ne, Suhufi Ibrahim kalmomin Allah ne, Suhufi Musa kalmomin Allah ne. So duk waɗannan kalmomi na Allah ɗin ka haɗa su, kana aiki da su wajen roƙon Allah ya kare ka min sharri, daga sharrin ma khalaqa, abin da ya halitta. Wa ya halicci kunama? Ban ji ba. Wa ya halicci maciji? Wa ya halicci shi ɗan sihirin? Wa ya halicci boka? Wa ya halicci matsafi? Duk lalacewa mutum halittar Allah ne, sai dai kawai ya bar hanyar da Allah ya ɗora shi a kanta. So da haka duk abin da Allah ya halitta, sharrinsa kana neman kariya. In ma a gidan da kake kwana akwai mai nufinka da sharri, ka nemi Allah ya kare ka daga sharrinsa. Allah ta'ala ya kare mu daga sharrin abin da ya halitta. Shi yasa mu kiyaye a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaq. Na'am. Addu'a ta 98 insha Allah, ustaz.
اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Ya Allah, kai tsira da aminci akan annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wannan asali hadithi ne ya zo, amma hadithin bai zo da siga ɗin ba, sai malam ya kawo wannan siga a wurin. Hadithin da ya zo, takaddu da dama sun kawo shi, amma ta haƙiƙin ingancinsa yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib a hadithi na 656, kuma riwaya ce na ta Abu Darda radiyallahu an, da manzon Allah tsira da aminci tabbata ga yake cewa: man salla alayya hina yusbihu asharan wa hina yumsi asharan adrakathu shafa'ati yawmal qiyamah. Manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa duk wanda ya ce lokacin da yake safiya Ya faɗi ya mun salati 10. Lokacin da yake yammata sai ya mun salati 10. In ka dawwama akan yi mar salati 10 da safe, 10 da yamma, insha Allahu ta'ala cetonsa zai same ka gobe kiyama. E, tabbas manzon Allah sallam zai yi ceto gobe kiyama, Qur'ani zai yi ceto gobe kiyama, azumi zai yi ceto gobe kiyama, ‘ya'ya ƙanana suna iya ceto gobe kiyama. Amma babu kokonto daga cikin mafi girman ceto shine ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don akwai ashafa al-kubra. Ashafa al-kubra shi kadai ma yake yin ta, shine ya mana ceto gaba ga Allah, Allah ya amince ma ya mana hisabi. Dan an je filin kiyama ma Allah barin mutane yake kawai a fita a sabgar su. Wato a kula mutane ma, a kula ma gata ne. Sai a rabu da mutane a filin kiyama, za a shekara 50,000 a tsaye. Annabawa da dama kowa yana shayin ya je tunkari Allah, sai fiyayyen halitta ne yake zuwa ya roki Allah, sai ya ce a zo a mana hisabi, sai Allah ya amince masa. Wannan kaga ceto yayi ya shafi kowa da kowa. Sannan akwai shafa'a sugura, a zo waɗanda suke masu imani da suka kasa a wasu ɓangarori, masu kadaita Allah da tauhidi, sai a ceto su a yafe musu wasu kurakurai. Allah ta'ala ka samu a cikin 'yan aljanna, kuma Allah ka samu a cikin aljannan firdausi. To hadithin ya kawo wannan ne, amma malamai da dama a cikin ijtihadi nasu, wanda idan muka duba cikin Jala'ul Afham fi Fadli Salatu was Salami ala Khairil Anam na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, ya kawo maganganu da dama akan masail da ke da alaka da salati. Abin da ya fi tabbata bakin fiyayyen halitta na salati shine salatin Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Iya da fiskoki daban-daban da suka inganta duka, shine wanda ya tabbata gaba ga fiyayyen halitta. Amma bayan nan an samu wasu malamai kawai tunda ya ce amar salati ko Qur'ani ya umarni, sukan yi ijtihadi su yi salati. Ya halatta a yi ijtihadin yi mar salati ko bai halatta ba? Ya halatta a yi ijtihadi ko bai halatta ba? Haka ne, sahabbai da aka ce a yi salatin sun tambaye shi, ya jira aka bashi Ibrahimiyya. Wannan yana tabbatar da cewa Ibrahimiyya shine abin da ya fi asali daga bakinsa, ya fi kuma daraja, kuma ya ƙara malamai suka ce kuma ba a bauta wa Allah kaman a cikin sallah sai da na Ibrahimiyya. Amma a wajen sallah, fahimtar kaman Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alai a cikin Fathul Bari nasa, mujalladi na 11, nan ba na 166, yana cewa yana halatta ijtihadin yin salati, amma ya zama a cikin ijtihadin babu inda ya ci karo da abin da Qur'ani ya faɗa ko ingantaccen hadisi, babu inda aka wuce gona da iri wajen yin salatin, babu kuma inda aka kasa wurin aibata shi a ciki. Ya ce ya halatta don kamar Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammadin, da dama sun ɗauki wannan ijtihadi ne aka yi shi, ba wai a cikin nassi kai tsaye fito ba, bisa ga bayanan wasu malamai. Mafhum? Tayyib. Amma ko an yi ijtihadin sa, ya zama babu inda ya ci karo da Qur'ani da ingantacciyar sunna. Sannan na biyu, salatin ijtihadi ba a karanta shi a cikin me ibada kamar sallah.